Makircin da ake yi wa Arewa dai ba sabon abu bane, daɗaɗɗen lamari ne da ya shafe sama da shekaru 64 da shiryawa, wanda ya faro daga samar da wasu gurɓatattun mutane da aka ɗauka haya don su lalata arewacin Najeriya ta hanyar ƙirƙirar 'yan ta'adda masu da'awar musulunci da sunan jihadi da waɗanda suke da'awar kafa yankinsu da sunan ƙasa. Na sha faɗa kuma ina ƙara faɗa cewa da yawan matasan mu ba su san wannan ba, kuma waɗanda suka sanin ma ba su da kishi a zukatansu. Don haka ne ma ake yawan amfani da matasan Arewa ta fuskoki da dama domin cika burin da wasu gurɓatattun mutane, saboda kasancewar su karnukan farautar Yahudawa, suke son cikawa. Ana dai amfani da matasan wajen bangar siyasa, lamarin da yake jefa su cikin mummunar hanyar tu'ammali da miyagun ƙwayoyi da ayyukan daba da ƙwace da dai sauransu. Waɗanda suke sa matasa wannan hanya kuwa ba su wuce 'yan siyasa ba, waɗanda idan suna ɗaukar matasa irin wannan mummunan aikin ba za ka taɓa ganin 'ya'yansu a ciki ba, ko da kuwa 'ya'yansu suna shan miyagun ƙwayoyin. Za ka samu cewa sun killace iyalansu a wuri mai kyau, ga abinci da abin sha mai kyau, ga kuɗaɗe a asusun ajiyarsu na banki, suna karatu a makarantun kuɗi na gida ko ƙasashen Turai masu tsada. Duk wani ɗan siyasa ɗan Arewa babu wanda bai san abin da ake shirya wa yankinsa na makirci da yunkurin rusa shi ba, amma babu wanda suke zalunta sai mutanen yankin, yankin da shine babban ginshiƙin gina Najeriya. 'Yan siyasar kudu ba su samun cikakkiyar dama da goyon bayan al'ummarsu akan jagorantar al'umma har sai sun zauna da al'ummar da za su wakilta a kowane matsayi, sun yi yarjejeniya da abin da za su yi na ci gaba idan sun hau madafun iko. Babu wani ɗan siyasar da zai samu goyon bayan al'umma a yankin kudancin Najeriya sai al'umma sun gabatar da bukatunsu, ya amince tare da ɗaukar alkawarin zai yi musu duk abin da suke so, sannan ya sa hannu a takardar yarjejeniya, su masu sanya hannu. To amma mu a yankin Arewa ya lamarin yake? Duk wani ɗan siyasar da zai fito neman ƙuri'ar al'umma baya cika alkawarin da ya ɗauka idan ya ci zaɓe. Da zarar ya ɗage a kan madafun iko, to shikenan, sai al'ummar da suka zaɓe shi su neme shi su rasa. Amma hakan baya hana idan ya ƙara shekarun mulkinsa ba tare da ya yi musu aikin komai ba, idan ya dawo karo na biyu su sake zaɓensa saboda ɗan abin da zai zo ya lasa musu. Ina so in sake haskawa mutanen Arewa hoton abubuwan da ya kamata su sani, saboda su san abin da ke gabansu da abin da zai same su idan mun ci gaba da zama muna rungume hannaye muna cewa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Gaskiya ne, amma ina so in shaida mana cewa yana daga cikin mummunan shirin da aka shirya wa yankin Arewa haifar mana da gaba tsakaninmu da sunan demokradiyya da kirkirar mana talauci da yunwa bayan Allah ya azurta mu da ƙasar noma. Tsakani da Allah, matasan Arewa, lokaci yayi da ya kamata ku san ciwon kanku, ku yi kishin yankinku, domin makircin da aka bullo wa yankin Arewa ba ƙarami bane. Kuna ji kuna gani da idanuwanku abubuwan da ake yi mana. Jihohin Borno da Taraba da Adamawa da Yobe da Bauchi da Filato duk Arewa suke. A waɗannan jihohin an kashe biliyoyin al'umma baya ga rusa garuruwan wasu tare da rabba su da dabbobinsu. Idan muka koma jihohin Katsina da Kaduna da Zamfara da Sokoto da Kebbi da Neja, har yanzu ana kashe rayukan dubban mutane mazauna karkara babu gaira babu dalili. Ana garkuwa da su a biya kuɗin fansa, a ƙona musu gari da amfanin gona, ana ƙaƙaba musu haraji su biya dole. Kuma duk da wannan ta'addanci da 'yan bindiga suke yi ma waɗannan al'ummomi, a haka suke biyan harajin kayan amfanin gonar da suke nomawa idan sun kai kasuwa, su biya harajin hanya idan sun sayo kaya daga wani waje za su dawo gida, jami'an tsaro su karɓi kuɗi a hannunsu. Duk wani abu da muke tunƙaho da shi a yankin Arewa bai kai darajar noma da kiwo ba, amma muna ji muna gani yunwa ta addabe mu, mun shiga kuncin rayuwa sanadiyar taɓarɓarewar tsaro. Idan ka ce za ka fito ka faɗa wa gwamnati gaskiya akan rashin kulawa da ɗaukar matakin da ya dace, sai a ce ka zama ɗan adawar gwamnati, a fara yi maka barazana da sunan wai kana zagin shugabanni. Shin yanzu shi kenan idan an zalunce ka a matsayin ɗan Najeriya ba za ka koka ba? Shin haka za mu zauna ana dukan mu ana hana mu kuka? Wajibi ne mu tashi tsaye mu yaƙi da zalunci domin ƙwato martabar kanmu da yankinmu na Arewa. Abin takaici ne a ce mun tsaya muna shirme da shashanci a kafafen sada zumunta maimakon mu riƙa yin abubuwan da suka dace, mu nuna damuwar mu akan halin da muke ciki, muna adawa da zalunci shugabanninmu. Wai don wasu 'yan kasuwa sun karɓi kuɗi sun sai da yankin mu, sun sai da 'yancin mu, sun karɓi kwangilar kashe mu da rusa mu, ba zai yiwu mu zuba ido hakan ta ci gaba da faruwa ba. Najeriya ƙasar mu ce ta haihuwa, yankin Arewa yankin mu ne da za mu yi tunƙaho da shi, amma mun zuba ido ana lalata mana yanki, ana haɗa mu faɗa da junan mu, ana kwashe mana arzikin mu, ana kashe mana mutane, ana danne mana 'yanci. Lokaci fa yayi da za mu gaya wa kanmu gaskiya. Ehe.